To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun mu da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Idan kuna bibiye da mutum daga farkon shirin, wato mun karanta muku wasu kanu ne daga jaridun mu daban-daban na safiyar da ma satin baki ɗaya, inda daga nan kuma muka ɗauki wannan rahoto akan wato jam'iyyar SDP, inda yanzu kuwa lokacin za mu shiga rukunin sharhi tare da bakon. Barkamu da Umar.
To barka dai, Fa'iza. To jama'a masu kallon mu, a yau za mu iya cewa albishirinku, domin mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin manyan masu sharhi kan al'amuran yau da kullum, kuma da ke wato yawan shigowa domin ba da gudumawa a cikin wannan shiri na sharhin jaridunmu a kuma wato tsawon lokaci da dama a cikin wato wannan shiri, kamar yadda kuka sani, wato Alhaji Sanusi Lalan. Yau shine bakonmu kuma wanda za mu duba wasu batutuwa daga cikin wato kanun labaran da muka karanta a safiyar yau. Alhaji Sanusi Lalan, barka da shigowa.
Yawa, Malam Umar, barka da ƙoƙari, ya fama?
To masha Allah, alhamdulillah.
Barka da ƙoƙari fa.
To na tabbata masu kallon mu yau za su yi farin cikin wato samun ka da muka dace ka shigo Abuja, kuma muka yi maka wato bazata, sai ga ka cikin komar mu. To ka sha ba da ra'ayoyinka daga can a ɓoye, to yau dai ga ka a fili. Bari mu fara da wannan labari da ke nuna cewa a wannan hukumar ta ICPC ta bankaɗo wato wata almundahana ta cushe da aka yi a kasafin kuɗi na 2000 da na bara dai da na bana ma baki ɗaya, wanda har ya kai wajen dala a wajen miliyan a biliyan nema 400, sannan kuma aka gano har kimanin wato biliyan 50 na da ake ta biyan albashi na ma'aikatan bogi wanda babu masu a wato faɗin Najeriya. Ya ka kalli wannan nasara da aka yi da kuma yadda gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari koyaushe take ta hankoron yaƙi da cin hanci da rashawa?
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To Malam Umar da Malama Fa'iza, wannan gidan TV mai albarka, yau Allah ya ba mu damar shigowa kuma mu ziyarce ku, kuma al'umma da suke yawan jin mu akai-akai, yau ga zuwa da kai aka ce ya fi sako. To muna godiya da wannan karanci da aka mana.
To masha
To sai kuma shi wannan babban itila'i da muka faru da shi na wannan cushe da ake mana a cikin kasafin kuɗi. To Malam Umar, zan ɗauki wannan a wasu fuskoki daban-daban, saboda shi wannan cushe da ake yawan samu a kasafin kuɗaɗe, an samun shi da dama.
Ba sabon
Ba sabon al'amari ba ne, illa dai za mu iya cewa sabon al'amari ne domin ita wannan hukuma da ke ƙoƙari a wannan gaba, domin idan ka lura a yanzu babu wata hukuma da take ƙoƙari wurin bankaɗo ire-iren wa'annan irin wannan hukuma ta ICPC, da kuma jajircewa shi wannan shugaba na wannan hukuma ta ICPC, kaga mutum ne wanda ya kamata a jinjina mishi. Sai da yawa zaka ji ai nan ya bankaɗo wannan kuɗaɗe, nan ya bankaɗo wannan kuɗaɗe. To ba ƙaramin ci gaba ne muke samu. Duk da yawan bankaɗowan, akwai tawaya a cikin shi. Idan ka dubi fuskar bankaɗowan, shi iyakan shi ya gabatar ma gwamnati cewa wane an yi nan ba daidai ba, nan an yi ba daidai ba, amma matsalar da ake samu Matakin ne da ake samun na kasin wurin ɗauka.
mataki.
Ko da an yi barazanar ɗauka, za ka ga kwana ɗaya biyu magana ta sha ƙasa. To wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne wannan ƙasa take fuskanta, cewa su wa'annan masu wannan cushen cikin wannan kasafin kuɗi da yawansu an sha samun wa'annan matsalolin. Amma abun ban mamaki shine, shin wai idan aka ce mu gwamnati an yi wannan cushen ba ta bincika ne, ko akwai wa'anda ake samu da wannan lehin wa'anda ita gwamnati ba za ta ɗaukar mataki a kansu ba ne? Shine tambayar farko. Idan kuma za ka tsaya ka dibi abin, akwai lokacin da wannan gwamnati ta kahu, lokacin shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana farkon zuwa, an samu irin wannan matsalar ta cushe. Aka samu wasu 'yan majalisa da cewa sun mallake wasu kuɗaɗe da manyan account a ƙasashen Turai, aka samu kuɗaɗe na cushe. Ina ganin cewa akwai ma ɗaya daga cikin shugaban kwamitin, wani ɗan majalisa daga ciki, lokacin ya samu matsala da ita waccan majalisar da ta gabata.
Ta takwas.
Ta takwas da ta gabata. Amma a hakan suka bankaɗo cewa shi a matsayin shi na jagora a wannan kasafin kuɗi, an samu 'yan su kuɗaɗe Ɓatacci waɗanda hankali ba zai ɗauka ba, a ce kamar sa ɗan majalisa ya fito daga jihar Kano a ce ya samu wa'annan kuɗaɗe, to kaga ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Kuma da yawa ba shi ɗaya ba ne, an sha samun cewa ma'aikatu da dama idan za a yi wannan kasafin kuɗi suna zuwa su ba da na goro a ƙara musu wani abu. To kuma sai gashi koyaushe wata magana daga cikin wannan bankaɗuwan da aka yi shine wani abun ban mamaki. A koyaushe zaka ji cewa gwamnati tana cewa ana samun ma'aikatan bogi, ana biyan albashi har na naira zunzurutun kuɗi naira biliyan 50. To wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Shin su hukumomin da suke wannan albashi ba a samun bayanan sirrin cewa ana samun matsaloli daban-daban cikin wannan kasafin kuɗi, ko ba aikin da ya kamata? Domin ina ganin idan za a yi kasafin kuɗi, ana zuwa ne a zauna a kira masana wa'anda suke da ilmi a wannan ɓangaren su zo su ba da bayanan kowace hukuma da kuma ayyukan ci gaban da za a yi, za a sa su a cikin wannan kasafin kuɗi. Amma su da yawa ba a taɓa kasafin kuɗi ba ka samu wannan cushen ba. Shin ba iya magancewa ne, ko ba a ɗauko ƙwararri ne, an bar wa'anda suke yi tun tuni sama ga shekara 20? Za ka ji wani a cikin wannan kwamiti da ake yawan zargi ma'aikata tana iya zuwa ta zo da aiki na naira miliyan 100,000 ko miliyan 20,000, amma aikin tantagarar gaske shi ba zai wuce naira miliyan 10,000 ba ko kuma naira miliyan 5,000. Amma za a iya sa musu wannan cushen kafin ma ana zargin cewa kafin ma a gabatar da cewa an gama kasafin kuɗin, da zara aka tura wannan kasafin kuɗi aka kai ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ko kuma kowane irin shugaban ƙasa ne a wannan lokacin, su da suka sa aka musu wannan cushen, kuɗin farko da ake fara cirewa kuɗaɗen su ne. Abin ban mamaki a ciki, wannan kasafin na farko da aka ba wannan hukumomin da za su zo su yi ayyuka ko kuma wannan ma'aikata an tura mata, ba za a ba fara komai ba sai an fara wannan cire tushen da aka yi. Yau idan ka ɗauki naira miliyan 400,000 ba ƙaramin kuɗi ba ne. Wata ƙasa za ta ginu da su ta yi rayuwa kuma 'yan ƙasa su samu daidaito abubuwan da suka so. Amma abun ban mamaki, wa'annan kuɗaɗe ana yawan samun matsaloli har da haka. Amma muna jawo hankalin gwamnati cewa ta kula cewa za ta kau. Idan aka ci gaba da samun wa'annan matsalolin, su wa'anda suke ɗauka kuɗaɗen nan ba za su daina ba ko da wata gwamnati ta hau, saboda su ne jiya, su ne yau, gobe ma suna tunanin su kai, saboda suna ƙoƙarin cewa sun mallaki kuɗi domin in lokacin siyasa ya zo su yi unhan da wannan damar nasu ya kai. Shine kawai kisa suke kwashe mana wa'annan kuɗaɗe ba tare suna dibin yanayin ƙasa ba, kuma suna dibin cewa su kansu amana ce aka ɗora musu ba.
To Alhaji Sanusi Lalan, mu duba batun nan na Peter Obi yana ta samun tagomashi, tauraruwarsa na haske musamman a kafofin sadarwa. Har ma yanzu gashi ana magana cewa ya samu ga wata gagarumar nasara a ƙuri'ar jin bahasin wato ra'ayoyin jama'a, inda yawan cakalar da Atiku da Tinubu da su Kwankwaso ya musu fintinkau. Wannan za a iya cewa ko anya mujiya ba za ta reshe ba zai juye da mujiya ba kafin lokacin zaɓen nan?
Malam Umar kenan. Wato wannan bayan da ka ban sai ya tuna min da wasu al'amura da dama da suka gabata a wannan ƙasa. Wato idan ka ɗauki wannan takara ta shi Peter Obi a matsayin shi na ɗan Najeriya kuma wanda yake da dama ko mutane suke da dama su faɗi albarkacin bakin su, to ka san su siyasa kudancin Najeriya ba ɗaya bace da siyasar arewacin Najeriya. Saboda so da yawa za ka ga cewa su 'yan kudancin Najeriya ko ba a harkar siyasa ba, ko da a harkar mukamami, za su hito za su yi kawar zaki. Suna jajircewa ne su yi barazana. To wannan barazana ce, saboda mutumin kawai shi bai san harkar intanet ba. Na farko kenan. Yau a arewacin Najeriya, ka ɗauki yankin arewa maso gabas, ka ɗauki tsakiyar Najeriya, ka ɗauki arewa ta yamma, shin wace jiha ce kake ganin cewa Peter Obi yana iya kawo ko da ward guda ce a cikin jihohin nan? Ni na yi wannan tambayar.
Wai nan gaba ai kafin lokaci.
Zan kai ka anan. Amma idan ka ribi al'amuran da ke tafiya, saboda su sun daɗe a harkan social media, za su iya zuwa su mun ɗauki a wannan matsayi za mu iya kiran shi farfagandar siyasa, saboda barazana ce ake yi. Amma muna jawo hankalin 'yan ƙasa su sani cewa wannan abin da kaka gana ana shiryawa, mu a ra'ayinmu da kuma masana suna yawan jawo hankalin gwamnati da su kuma jami'an tsaro su yi taka tsantsan da ire-iren wannan, don barazana ce a ƙasar. Domin su dama ana samun raɗi-raɗi daban-daban na cewa Akwai buƙatar cewa suna son a yi Biyafara, akwai yankin Yarbawa, su ma suna nasu da suke son su balle a wannan ƙasa. To yana nuna muku, ana nuna ma duniya ne cewa ai mu namu yanzu shine da nasara. To kaga idan aka yi zaɓen, suna so su yi amfani da wannan damammakin ne da kake gani kai Malam Umar. Idan lokacin zaɓe yayi, da shi ne suke so su yi barazana kuma su yi abubuwan da ba su kamata ba. Amma idan ka tsaya ka cokan kan al'amuran da ke tafiya, ka ɗauki duka 'yan takarkarar namu na Najeriya gabaki ɗayansu, jam'iyya APC mai mulki, kowa ya san tana da tagomashi kuma ta yi rawar gani a wasu ɓangarora, amma 'yan ƙasa da suka bata gudunmuwa 100% yau su ne suke cewa wannan jam'iyya ba ta yi abin a zo a gani ba. In ka ɗauki jam'iyyar PDP da aka ansa can farko, an anshi jam'iyyar PDP a matsayin talakan Najeriya na ganin cewa da APC ta hau mulki za ka iya sayan shinkafa naira 300 ko 200, za ka iya sayan mai naira 40 ko 45. Haka aka anshi wannan ƙasan, kuma talaka yarda da cewa wannan bayani da aka manna gamsu da shi. To amma yau ya ƙasan take? Ana sayan wa'annan abubuwan kan kuɗaɗen da aka zata, ko ana sai da su a daidai ma yadda gwamnatin ta zo ta karɓe su? Kaga ba a samu ba. Amma su a matsayin su na 'yan siyasa, kadiba jajircewa Tinubu, kadiba jajircewa Atiku Abubakar, kadiba Kwankwaso, dukansu. Ka ɗauki shi Peter Obi a matsayin shi na gwamna da ya yi, ya yi gwamna, me yayi a yankin sun gabaki ɗaya? Ba wai ma a yankin.
An ce ya yi aiki sosai.
Ya yi aiki, mun ji ya yi aiki.
A jihar
Amma kana ganin cewa zai iya cin jihar Gombe da Kaito? Tambaya farko.
Eh, to yana da wahala, yana da wahala, amma dai ba za a ce kuma ba zai samu.
To yanzu wanda ya mataimakin shugaban ƙasa shekara 8, ya yi ayyuka a ƙasar nan da dama, ya shekara 30 yana takarkari a cikin harkar demokuraɗiyya a Najeriya, za ka ɗauko shi da wanda ya shekara 15 ko 20? Ai ba zai tazaran, akwai tazara. Ko za ka ɗauko shi Tinubu da ya daɗe shi ma a cikin harkar siyasa, ka ce Peter Obi ya yi tasiri? Wannan ba zai rasa nasaba da cewa wani abu ne ake kirkirwa ba, sai dai mu jawo hankalin jami'an tsaro cewa su farka, wannan wata barazana ce ga wannan ƙasa.
To za a iya samun akasi?
Eh, sosai ma, saboda farfagandar da suke yi, idan ba su samu nasara ba, dan sun san babu ta. Kamar tambayar na ma nace ma yana iya cin Gombe da ka fito, to shine ni yanzu ka ce min ban taba ganin hoton Peter Obi a jihar Zamfara ba.
Ko guda ɗaya.
Ko guda ɗaya, ko da sticker ce ya karama ta waya ban taba gani ba. To shine zaka ce ci Najeriya, Najeriya jihar da ya hito ce.
To Allah ya kyauta. Ga wani wato taho mu gama da aka yi tsakanin ƙungiyar ISWAP da Boko Haram, wanda ake ganin wato sojojinsu da yawa, su 'yan bindiga ɗin, su waɗannan 'yan ta'adda, sun mutu a cikin wannan hari da suka kai wa junansu. A lokaci guda kuma ana ganin hare-haren da ke faruwa a yankunan kuna, wato arewa ta yamma, an samu sauƙi ƙwarai da gaske, gwamnati ta tashi tsaye haikan wajen yaƙi da waɗannan 'yan bindiga. Shin baka ganin cewa kamar yanzu lokaci yayi da za a riƙa yabawa wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a yaƙi da cin da a yaƙi da matsalolin ta'addanci da tsaro?
To Malam Umar, kayi tambaya mai nauyi, duk da mu ba masana ba ne a harkan tsaro, amma dai shi mai hankali zai iya dan ba da bayani ko da kaɗan ne a matsayin shi na ɗan ƙasa kuma wanda yake da dama ya faɗa albarkacin bakin shi. Wannan matsala ta Boko Haram da ita kuma wannan ƙungiya ta yan uwa, su ma kamar dai sauransu, 'yan ta'adda, 'yan tada ƙayar baya, idan ka ɗauki nasarorin da suke yi a arewa Najeriya ta wai arewa ta gabas, za ka ɗauke shi da fuska biyu. Duk lokacin da zaka ji an kashe wani babban kwamanda a harkan Boko Haram ko kuma su ISWAP ɗin, za ka ga cewa ba jami'an tsaro ba ne ke kashe su, sai dai idan fada ya haɗa wa'annan ƙungiyoyin sun samu sa'an juna suke yi.
To ba jami'an tsaro ke kashe su?
tafo mu gama sai su yi wannan, a samu wannan nasarar kashe su, kashe junansu.
An tabbatar da haka?
An tabbata, ai da dama an samu rahoto. Ai su jami'an tsaro da dama sun saba cewa an hito an yi tafo mu gama tsakanin su an kashe. To amma abin ban mamaki shine, shin su jami'an tsaron, duk da mun samu labarin cewa ana ƙoƙari, jami'an tsaro suna ƙoƙari, magana ta gaskiya suna ƙoƙari wani ɓangare a Najeriya, amma ba za mu iya cewa suna ƙoƙari 100% ba. Saboda da suna ƙoƙari 100%, kamata a ce wa'annan kwamandodi na Boko Haram da kuma ita wannan ƙungiya ta ISWAP ɗin, kamata a ce Sun je sun da gargaje su da kansu a matsayinsu na jami'an tsaron Najeriya, su da ake ganin cewa suna da kwarewa ta training ingantacce, wanda ake ganin cewa suna da makamai waɗanda suke iya yaƙa wa'annan 'yan ta'addan su kakkaɓe su a doron ƙasa. Amma dole sai dai a ce wa'annan 'yan ta'addan su ne suka yi faɗa. Kamar mu a yankin Zamfara ko kuma jihohin arewa na yamma, in ka ɗauka Katsina, Kano, Kaduna, Kebbi, za ga lokacin Buharin Daji shine ɗan ta'addan da ya yi suna a duniya a arewacin Najeriya, ba a taɓa wani ɗan ta'addan da ya sunan shi ba. Amma Buharin Daji ba a samu galaba kashe shi ba sai da haɗa ya haɗa tsakaninsu.
An yi haka.
Sai da wannan faɗan ya haɗa tsakaninsu aka yi galaba aka kashe Buharin Daji. Amma su jami'an tsaro ba su yi galaba kashe shi ba, ko kuma su yi galaba a kan cewa sun kashe wani kwamanda daga cikin wa'annan manyan Fulani da suke kawo wannan matsala, ko wannan kabila da ake zargin cewa su ne suke da mafi rinjaye a cikin wannan ta'addanci a wannan ƙasa. Saboda so da yawa duk inda za ka ga an kama, za ka ji an ce Bafulatani ko Bahaushe ko Inyamuri. Mun san babu wata kabila da za a iya bincika ba a samu hannunta a ciki ba, amma mafi akasari an fi samun wannan jinsi a cikin wannan matsalolin. To shi yasa masana suke yawan danganta al'amarin tare da su. Ba mun ce Fulani 'yan ta'adda ba, muna ba da bayanin cewa kamar yadda masana ke samun bayanan cewa ana samun akasi sun fi yawa a cikin wannan hulɗa. To kaga tunda sun fi yawa, za a iya cewa an saba ta gari daga cikinsu da suka shiga cikin wannan. Mun san da yawa suna nuna ɓacin ransu a matsayin su na cewa Fulani mutane masu asali, mutane masu martaba a Najeriya, wanda kuma ba za a taɓa manta tarihin Fulani ba a Najeriya. Suna ba da gudunmawa, sarakunan mu Fulani ne, gwamnonin Fulani ne, shugaban kasa ma Bafulatani ne. To kaga mutane ne jajirtattu wanda kuma duniya take alfahari da su ba. Amma ɓata gari da a cikin su suka zo suka kawo wannan tarnaki, aka ta samu wannan matsalolin. To za a ga cewa ita gwamnati har yanzu ba zan iya cewa zan jinjina ma gwamnati ba.
To.
Ka gane dalili na a nan shine na so gwamnati ta tashi tsaye. Yau a ce da daddare zan iya bin hanyar Kaduna zuwa Zaria, zan iya tashi daga Zaria in je Hunto, zan iya tashi daga Hunto in je Gusau.
To amma ka fito Gusau har
To amma ina zuwa, zan zo wurin, zan zo wurin. Zan zo wurin. Abin da ke so ka gane, da gwamnati ta so in jinjina mata, yau shugaban kasa Muhammadu Buhari ya taka mota ya hau ya je Kaduna, gidansa na Kaduna.
To.
Dan na san da Kaduna yake hawa, ya hau mota ya je Kaduna. Amma duk ranar na ji Buhari, shugaban kasa Muhammadu Buhari ya hau mota ya je Kaduna, zan jinjina ma jami'an tsaro dubu so dubu. Koko daga Kaduna ya tashi ya ce yana son Kano, zan jinjina mishi dubu so dubu. Koko ya tashi daga Kano ya ce yana son Katsina.
A to ai zai iya zuwa kasancewar yana da
To ni na gaya ma, a matsayin mu na 'yan ƙasa kuma wanda muka fito cikin wannan matsala da ake fama da ita, don ranar da na ji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya hau mota, an sami shi ko da da rake jami'an tsaro, ko da na Ko da jami'an tsaron Najeriya gaba ɗaya aka haɗa mai aka ce bi wannan hanya ya bi ta, to zan jinjina kuma in ce an kawo ƙarshen matsalar tsaro.
Najeriya, dama dole sai da su mana.
Shine kawai an da
To amma da ka fito Gusau ka ratso ta wani yanki na Katsina ka shigo Kaduna har Abuja, baka yaba da yanayin yadda abubuwan tsaro din suke tafiya ba?
Don me bi hanyar Kaduna zuwa Abuja koko da Zare da Kaduna zuwa Zamfara, idan motar shi ta bugi ƙaramin rami sai gaban shi ya faɗi.
Sosai.
To ni kafin in zo nan garin Abuja, ka san iyaka fargabar da ni da addu'o'in da na yi tun da na kawo a hannu na gaba sai da na ganni zuba na sar na sha. A Abuja ma ana barazana.
A sosai
An fasa gidajen yara a Abuja, an yi abubuwan da ba su kamata ba a ce irin babban birnin tarayya ana samun ƙalubale na tsaro. To ni shi yasa ka ji na ce ma tun farko, da shugaban kasa Muhammadu Buhari zai hau mota ya je wannan wuraren, to zan jinjina ma jami'an tsaro.
Masa.
Amma dorar da har ya gama mulki ba a samu wannan ba, to ni ba zan jinjina ma jami'an tsaro ba.
To ina ga kamar Lokaci yayi.
lokaci yayi ko?
To bari mu je zuwa ga mutanenka. Watakila na san su dan Hausa sun kosa su shigo cikin wannan shiri, musamman da mu ce na Zaria. Amma dai Fa'iza, bari mu je ga
To masu kallon mu, fatan kuna bibiye da mu kuma wato shirin sharhin jaridun mu yake kasancewa, inda a daidai nan zamu dan numfasa. Idan mun dawo kuma zamu shiga rukuni na ƙarshe inda za ku shigo domin tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin sharhin jaridun mu da ke zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Inda yanzu mun shiga rukuni na ƙarshe inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. Ga lambar nan dai kan akwatin talabijin ɗinku. Barkamu da dawowa.
To barkamu da dawowa Sunusi Lala. To ina ga ma kira na farko, bari mu ji wa ke kan layi.
Malam Umar.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam, Alhaji Umar Faruk, a Hajiya Fa'iza, kai tsaye kuna tare da SND daga jihar Kano. A Sunusi Lalo, barka da ƙoƙari.
Yawa, barka Malam SNB, barka da ƙoƙari.
SNB.
Yawa, a gurguje bari in fara da magana ta ƙarshe ƙarshe da Sunusi Lalo ya ce idan shugaban kasa ya taho a mota shi zai yaba mishi. To mu dan kwatanta da abin da ya faru da marigayiya sarauniya. An yi wato jigilar wato akwatin gawarta na wato kimanin kilomita 177 da ko ɗigo huɗu ko abin da ya kama da haka, ma'ana tafiyar awa 6 daga Balmoral zuwa Edinburgh, wanda kana nan Abuja ko ɓera ne ya gifta, ko ɓera ne ya gifta a dajukan nan kana kallon shi.
Diana ko?
Kuma motoci ne kawai guda bakwai, sai ɗan sanda guda ɗaya a gaba. Duk tafiyar da aka yi baka ga ɗan sanda mai bindiga ba ko abin da ya kama da haka, kuma dajuka ne. A nan Abuja yadda kake ko ɓera ne ya girma sai ka gan shi. Ballantana kuma ana magana ne tsaro ya koma intelligence gathering, tsaro ya koma wato zamani, tsaro ya koma kimiyya da fasaha.
To ai SMB ban katsa ka ba. Na ce abin da nake so ka gane shine A yi unhwani da wannan zamanin a zamanantar da harkar insecurity ɗinmu ta Najeriya mana. Shi muke kira a kawo sauyi.
Lalo.
Na'am.
Lalo, muna fatan mu ma Najeriya za ta zama haka.
To ai sai an fara.
Bari ya sauka, to bari
Bari tafi gaba ta gaba, za ka yi sharhi.
Eh, bari ya sauka sai
Bari mu tafi bayanin da kuka fara na farko a guda biyu da kuka yi. A misali, wannan faɗin da aka yi da ake magana na wajen biliyan 400 ko wani abu da ya kama da haka. In ban manta ba, Umar Faruk, a shekara ta 2026, amin da 16, ranar 25, 26 ga watan Fabrairu zuwa 25, in baka manta ba, shugaban kasa ai yana ƙasar Jidda ma yake magana, bai ma taɓa sanin wani abu wai shi faɗin ba sai a wannan lokaci. Lokacin Minister of Budget and Planning shine Udo Udoma. In baka manta ba, gabata kudiri ne gabatar budget na shekara ta 2015, sai da aka yi tampering da shi, har shugaban kasan ya koka ya ce ai an yi gyara, an yi komai, abin da ya gabatar ba shi aka gabatar da shi ba. Saboda haka suna bincike kuma za su hukunta waɗanda suke wannan abin.
To an hukunta su?
Tun daga lokacin
An hukunta, tambayar da ke yi, an hukunta su?
Misali, ai tun daga lokacin ya kamata a ce shugaban ya gane cewar akwai matsaloli, kuma duk lokacin da aka ce za a yi budget to a sa kwararru kuma a sa ido a dinga bincike.
To abin da muke bayani kenan, abin da muke kira kenan ga gwamnati dama.
A ƙarshe, Lalo, bari sauka saboda masu sauraro. Misali, maganar opinion poll da aka yi na wai Obi yana gaba ko abin da ya kama da haka. Bari in yi amfani da wannan damar da Allah ya yi mun afuwa. Misali, shekara ta 2019 muna da six political zone. Arewa maso yamma su ne mafi yawan ƙuri'a, domin abin da aka yi wa 'yan arewa maso yamma ƙuri'a a wannan lokacin 20,158,100. Abin da aka karɓa a arewa maso yamma ƙuri'a 18,231,193. A mu dawo wato a South East, ƙuri'un da aka yi a wannan lokacin 10,057,130.
Haka ne.
Ƙuri'un da aka karɓa 8,590,420. Ba lokaci, a yi haƙuri Umar Faruk. Ina so wato, amma dai a ƙarshe dai abin da nake so nuna kaga ƙuri'un arewa a kudu maso gabas, kaga ƙuri'un a arewa maso yamma.
Yawa yawa
Idan ka tafi South West, ƙuri'unsu miliyan 16 ne da wani abu. Ƙuri'un da aka karɓa ba su kai adadin abin da aka yi ba. Duk in ka haɗa wa'innan, Obi zai ta ina za su bi wa'innan yankuna guda shida su samu dukkan wannan ƙuri'un har ya kafa gwamnati? Gwamnati ba ta kafuwa da region guda ɗaya. Dukkan 'yan Najeriya su ne suke haɗuwa su kafa gwamnati. Muna fatan lokaci ba zai ba mu dama ba. Da na fitar da wannan ƙididdigar gaba ɗaya ta six political zone, amma dai maganar ita ce ba a intanet ake zaɓe ba, a akwati ake yin zaɓe.
Eh, haka ne.
Ina muku fatan alheri.
To muna godiya ƙwarai, amin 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 amin. SMD daga Kano, ba mu sani ba ko ya koma ko yana nan har yanzu.
SMD, muna godiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Umar Gombe, kai da Fa'iza, barkanku da safiya.
To barka dai a faɗaɗa.
Eh, kai tsaye kamar yadda ka faɗa, suna na Awal Abbas a faɗaɗa, na kira wasu daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya.
Na'am, barka da shigowa.
Da Umar Gombe, yau kai babban kamu.
Gaskiya ne.
A faɗaɗa barka
Gaskiya yau.
Amma Umar Gombe, akwai wani tambayar zan fara yi tukuna.
To gare shi ko gare ni?
Allah, an zo maka da hoce, ba san hoce.
Oh to.
An zo da shi.
To na ga gade jaka nan, amma yau ba bai kunce ta ba tuko.
Kada za ka ije wannan, wani ma zan zo Abuja zan karɓi nawa hoce.
To na masha Allah.
To ƙwarai, Sunusi Lalan, amini na, abokina, dan kishin ƙasa, mai ba da gudunmuwa akan ci gaban ƙasa. Na yi murna yau da na ganka a gidan wannan TV mai albarka. Na yi murna ƙwarai da gaske. Ina addu'a Allah ya ƙara basira, yadda ka zo Abuja lafiya, Allah ya mai da kai gida lafiya.
To, masha Allah. Amin amin amin.
Amin, amin.
A kamar yadda ka faɗa, suna na Awal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya.
Na'am.
To da farko
Eh, a gurguje da Allah, saboda mu samu mu ɗauki wasu lambobin.
To Umar Gombe, zan ɗauki maganar da shi bako ya fara akan maganar cushi.
To,
Wannan shine ke nuna rashin gwamnati, gwamnatin da dai kamata ta yi abin da ya kamata ba ta yi. Har kullum muna faɗi, duk da aka ce ga shugaba wanda zai tsaye da abu guda ɗaya kawai, to.
Al'umma kasa sun samu abuwa shine doka da oda. Me wannan abin da sa na faɗa haka? Duk ran da za a ce wani zai abu karar gashi ana gani, ko dan yana sanata, ko dan yana dan majalisar tarayya, ko dan yana gwamnati da ake wanda ma yana da immunity, ko dan yana da wani abu wanda bai da wani kariya wanda za a iya mai hukunci a lokacin da ya kamata, ba a yi. Musamman 'yan majalisar nan, zargi tuntuni ya karara ya nuna cewa duk yawanci 'yan majalisar nan idan an zo kasafin kuɗi, akwai abubuwan da su ma'aikatan za su zo akan kashe mu raba. Yan majalisa ya sa kuɗin da daga baya zai zo ya amfani da wannan daman ya sai wasu abubuwa kamar irin injinan ban ruwa ko keken ɗinki ko mashina wanda zai kantar da su ko ya wani wa wurare wani ta bayan gida haka. Zargi da yawa karar ya tabbata an daɗe ana yi, kamar abu da kuka faɗa Abdulmumin Kofa lokacin da shi da Yakubu Dogara ya shugaban majalisa, an yi abubuwan nan. Abdulmumin Kofa ya ce an yi cushen da karar an ga abubuwa, ba hukunci, ba hukunci. Janar Buhari irin wannan ya sa muka zaɓe shi, saboda muna ganin in an yi a baya an ci lafiya, shi ba za a yi a zauna lafiya ba. Amma sai zama ko ashe muna ba kawai mun yi kawai kallon kawai abinda ba zai yi ba ne mu kallon zai yiwu. Ashe da Buhari, Janar Buhari da ake jin labari shi ne a da, yanzu ba abin da zai iya yi. To wannan da ƙarshe shi nake kira ga 'yan Najeriya su tsaya su buɗe idon su. Kullum ina faɗi, ga dama nan yana zuwa mana. Me ya daman? Ga zaɓe nan yana zuwa. Dan Najeriya ya tsaya ya duba kwarra, saboda duka ya yi yawa, kowa ya ji gudu ya gaji, kowa jikin shi ya gaya mashi. Dan Najeriya ya tsaya ya zaɓi shugaban da ya kamata, wanda zai tsaya ya tsayin daka ya hukunci a lokacin da aka yi laifi, ya tsaya ya mai hakkin shi, ya tsaya ya abubuwan da ya kamata. Daga ƙarshe na ji yan ƙwallo su, na ji su kakansu ta yanke saka, na ji shugaban kasa ya a ce shugaban kasa yana sakayya, na ji ya saka mai yan ƙwallo wahalar da suka yi. Ina ma a ce mu yan Najeriya ne ya fara saka mana ba yan ƙwallo ba, da mun fi kowa jin daɗi.
A fara da naku na zuwa ai.
Ba dare ba rana muka tsaya muka bashi kuɗa, bai saka mana ba. Da fatan wannan kamata ku ta Kaftan, Allah ya kara muku ɗaukaka. Sunu suna Allah ya mai da kai gida.
Amin, amin,
amin,
amin. Ya shigo amini na, ina masa fata alkhairi.
Na gode.
Awal Abbas a faɗa daga birnin Zaria, na gode, ku tashi lafiya.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske. Ga kuma wani akan layi, bari mu ji. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina jin wacce ta yanke. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
To.
Salamu alaikum.
To wa alaikum salam. Bismillah.
Ya gajiya?
To alhamdulillah, alhamdulillah. Muna jin da wata murya ce kaɗan kaɗan, rage akwatin talabijin ɗin naka.
Daga nan ne State nake kiran ku.
To.
Yawwa, na ji maganan da shi wannan babban bako ya yi akan maganan batun cushe na tsarin kundin kuɗi na ƙasa.
Eh, kasafin kuɗi.
Kasafin kuɗi na ƙasa. Abinda ni nake so in yi magana a bisa kai ya gane nawar fahimtar da nake so in yi. Wannan ƙasa da kake gani yana hannun waɗansu tsararru mutane ne kalilan.
To subhanallah, ina jin kamar an samu tangarɗa, ya fara kawo bayanai kuma wayar tasa ta tsinke. Da fatan zaka sake bugowa. Bismillah. Assalamu wa alaikum salam.
Umar Gombe da babban bako aminin mu dan uwanmu da malama Fa'iza, yana muku barka da warhaka.
To Abubakar dan Hausa, barka da shigowa.
Yawa, kamar yadda ka faɗi, suna na Alhaji Abubakar dan Hausa ne, jan tada Kwanta Gora.
Na'am, na'am.
To babban bako ina mashi fata alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya sa ya da ya kwana kwana ya zo Abuja, kamar tambayar da kai mashi don da ita zan fara. Ai idan kamar ba tsaro ya aka yi gashi ya zo Abuja. To amma ka sani wa da ya kamata ya taso daga Zamfara direct ne zuwa ko hanya zuwa Abuja. To amma sai ya je Kano ya sa idan ba za a huɗu sauran hanyoyin da ake bi ba saboda tsaro. Kamar
Na to.
haka alhamdulillah Zan ci gaba da maganan da ICPC take magana ana yi.
Na'am.
To ni na zo ai wanga kamar babban bako ya riga ya gama komai.
Na'am.
An sha mu mun warke, an kai an sha mu ba mu warke ba, za a ci gaba da shan mu.
Na'am. To
abin da ya kamata a ce ita wagga hukuma da tana yi ne don talakan Najeriya. To ta sa idon ta ga wanga na 2023 da aka kawo, don mu tun da aka kawo shi ma bisa gaba da kala aka shirya shi. To ya kamata ta yi ca akan kafin a yi cushen, tana a shirye da walwala cushe. Amma ka sani ita ga hukuma wai sai an yi ta ce an yi, ba kuma wai an faɗi an yi ba ta magani abin da aka yi. Ya kaji a bamu labari mu ji hawan jini ya ƙara kama mu, zuciyar mu ta ci gaba da ciwo don buƙatar su kenan. Don masu mulkin ga barka ba su damu da talaka ba.
Umar Gombe, kamar duk da baka tambayi babban bako ga magana ba, ba kawo wurin ba.
Eh, wani magana?
Wai a ce mu a Najeriya wai shugaban kasa wai har yana yanta wasu 'yan waje har 286. Don Allah wai su zama 'yan kasa saboda ko takara suna yasi. To mun ji haka, in ka tsaya ka duba za mu yi fassara daban-daban. Shin a'a sun yi ne su ma don ba ni gishiri in baka man daɗiyarsu da ke waje, gada ma su dawo cikin tashin hankali, su mata suna iya sanatoci, 'yan majalisa su bi doka da oda kamar yadda aka kasa bi a nan. A shin haka ne suka yi ko don mu dai a haka muka bar shi? Ba wai an masu don Allah ba ne ko don cancanta. In cancanta ne ya kamata a ji kukanmu da muke kuka yau da kullum ana azabtar da mu, ba a ji kukanmu ba sai wani abu ake aiwatarwa wanda bai dame mu ba, wanda ba namu ba, ba mu son shi ba, shi ke gaban mu ba. To saboda haka yana babban bako fata alkhairi, Ubangiji Allah saka mashi da alkhairi, kuma Ubangiji Allah mashi shi gida lafiya.
To Allahumma amin, muna godiya ƙwarai da gaske dan Hausa bisa wannan gudumawa. To dan Hausa dai ya ce wannan yanta mutane bai burge shi ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Umar Gombe tare da Faiza Aliyu da kuma babban bako, ina muku barka da safiya.
To barkan ki dai.
Barka da zuwa.
Sunana Fatima Isa karamar su babbar su daga nan Yola, jihar Adamawa.
To Fatima karamar su babbar su, barka da shigowa, ya Adamawa?
To Adama alhamdulillahi.
To masha Allah.
To a da farko dai ina ba wa babban bako haƙuri, zai ji maganganu daga wasu a yayin da za su yi martani, wani zai ga kamar ma adawa yake yi. To a yayin da za ka yi sharhi, idan ka faɗi wani abu daga kan gwamnati wanda bai zo daidai da ra'ayin wani ba, to zai ga kamar kana adawa ne, amma mu mun san cewa gaskiya ake faɗa.
Haka ne.
Kuma mutum in dai ɗan Najeriya ne aka kawo zancen maganar tsaro, to ko ka ki Allah ka san cewa maganar tsaro dai an gaza a wannan fanni.
To.
Yawwa, sa'annan kuma kamar yadda babban bako ya faɗa shine shugaban ƙasa idan har cewa lalle ya gamsu da tsaron da ake samu, to fa kar ya hau jirgi zuwa jiharsa ta Katsina, ya tafi da mota mu ga cewar ya je lafiya ya dawo lafiya ba tare da wani abu ya same shi ba.
To, ai wai muka ce zai iya zuwa aiko?
Na?
Ai zai iya zuwa ai ko shi ma lalata ya san zai iya zuwa.
Ai tafiya muke so yi.
Wani batun zuwa zai iya zuwa, ga jami'an tsaro ma kwanaki da ije shu meye ne ba da kyar suka sha ba?
To.
Ai bari in gaya maka yadda aka ce talaka zai ci jarmiya, to ba talaka ba ne ke can jarmiya yanzu, jar wahala talaka ike sa suna dande masu shan jarmiya suna bila suna shan jarmiya, amma hukunci yanzu ya rage wa talaka ko ya tsaya ya zaɓi abin da ya kamata da addu'a mafi girma da kuma cewa wani shugaba ne ya dace ya zaɓe shi a nan gaba. Idan kuwa ya ce wa'yansu ma ba abun ma da zai bata maka rai Malam Umar shine da 'yan arewa wai ka ji mutum ni ba zan yi zaɓe ba, in na yi zaɓen ma me zan samu? To rashin zaɓen ka shine zai sa a sake baka abin da zai sake baka wahala. Wajibi ne ka fito ka zaɓi abin da kaga ya kwanta maka rai kuma shugaban da kake ga zai kawo maka canji. Babban fatan mu shine 'yan Najeriya musamman 'yan arewa mu tsaya tsayin daka da addu'a da kuma Allah ya bamu shugaba wanda yake tausayin mu da jin kanmu. Fatan alkhairi a gare ku.
To Fatima, lalle karamar su babban su kuwa, muna godiya ƙwarai da wannan guduma. To bari mu kara ko layuka biyu lalan sai mu naɗe tabarmar shirin. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Sunana, hello?
Eh, muna jinka, muna jinka. Bismillah. Bismillah.
Daga Zamfara, sunana Abdullahi Muhammad.
To daga Zamfara, barka da shigowa.
Na zo in yi ba da shawara ta dangane da harkar tsaron.
To, bismillah a gurguje. To, ina jin kamar ba ma jin ka.
Kamar ɓangaren 'yan jaridu su kansu. Da harkokin kafa jaridu na talabishin da na ya kamata a ce ba komai aka faɗi ba game da tsaro.
To, na'am.
Saboda har yau ban taɓa jin harkar da ya shafi economy, tattalin arzikin ƙasa ba. An kira wanda ba fil ɗin shi ba a yi hira da shi ba. Amma harkar tsaro an mai da shi cin ana mai cin kashi da kowane irin mutum an ka zo hira da shi sai a fallasa a yi ta magana harkar tsaro ga talabijin. Wannan ba daidai ba ne a
To ya ya kamata a yi kake gani, Abdullahi Muhammad ko?
Abin da ya kamata wanda a fil ɗin shi a yi hira da shi.
To yanzu kamar kai da ka fito daga jihar Zamfara, Ko mu ce shi bakon namu ma na yau da na san ba a kansa dai kaɗai kake magana ba, amma shi ma daga jihar Zamfara ya fito. Wanda yaƙi ko ruwa ya ci shi bai iya ba da labarin abin da ya faru?
Yana da damar ya yi magana a kan shi da yake ra'ayi ne.
Na'am, bismillah, Muna jinka.
Amsa, amsa.
Muna jinka.
Malam Abdullahi, ka bashi ansa.
Layin ya katse.
To ina
Yana da damar ya magana don ra'ayin shi.
Eh, yawa, to ai dama ra'ayi ne kawai muke.
Shahi Najeriya.
Eh, ra'ayi ne kawai dama ake faɗa, Abdullahi.
Ra'ayi ne.
Eh.
Ka lura fa cewa fa kullum sahiya babu ranar da mota 500 ba ta yawo zuwa Katsina, zuwa Abuja, zuwa ina.
Yanzu ne a taƙaice, Malam Abdullahi.
Wani abu ya sami.
Malam Abdullahi.
Ina jin ka.
Na ce ka gamsu da harkar tsaron da ake yi a yanzu a cikin ƙasar mu Najeriya kenan. Mu da ma ba mu yi magana cewa mu masanan tsaro ba ne. Ai in ka saurari magana tun farko, na ce duk da ni ba layi na ba ne matsalar tsaro, amma dai za mu iya cewa gwamnati har yanzu tana da sauran aiki a ƙasa. Shine maganar da muke tattaunawa.
Eh, to ko za mu ba shi dama ya sauka?
To bismillah.
To kuma ba za ka ce ba ta da pass mark ba na aikin da ta yi na tsaro.
To eh, bari ya sauka.
Najeriya wanda an kai training akan harkar tsaro. In ka ji abin da aka kashe ya zama expert shekara 1, 20, 30 ya karanto abun nan. Ba ka haɗa shi da cewa kai wai bai san tsaron nan ba.
Umar, muna da mintuna
Amma masu 'yan ta'adda a ce wai
To ina jin Eh, to kai ne mai kira na ƙarshe?
Ƙasa da haka ma.
Wannan abu ana tona ma harkar tsaro asiri ne.
To
Mutum ya kamata mutane su diba abin da an yi.
To amma Abdullahi, kai jami'in tsaro ne ko farin kaya ne?
Ni farin kaya ne.
To na. To muna godiya da wannan.
Ni farin kaya ne, ma'aikacin gwamnati ne.
To madalla madalla.
Amma dai wannan abu shine dan Najeriya wanda ya karanci harkar tsaro duk duniya ba a cewa an yi shi. Amma jaridu da 'yan jaridu na zuwa ana rage musu daraja a kawan labaru, ana ganin su kamar ba kowa ba.
A jiya mun yi hira da masanin tsaro Dr. Yahuza Getso a jiya jiya ɗin nan ana.
Umar, muna da mintuna ƙasa da
Ina biyan mutanen tsaro, ina da abokai expert, intelligent professors, expert na harkar tsaro, muna jin su da suka yi.
To muna godiya sosai.
da wanda ya karanto Ba ne. Amma mutum kawai ya karanta wani abu daban ya zo ya ta magana tsaro, ya ta magana tsaro ga jaridu ana gani sai ana ƙara weakening ɗinmu ne.
To muna godiya, ina ga
ba daidai ba. Wallahi sai Allah ya tambaye shi.
To za mu dasa aya a nan.
Shugaban kasa wannan ka tsaya nan, amma ka je kana suka harka al'amari wannan daban ne. Kuma za a tambaye ka wallahi.
To muna godiya, mun datse shi saboda ƙarancin lokaci da muke abin nan. Muna da mintoci 3, Alhaji Sanusi Lala. Me zaka ce game da kiraye-kirayen ma baki ɗaya? Wannan ɗan jihar ku ne ta Zamfara, watakila inda yake lafiya lau.
To Malam Umar, zan fara da shi wannan da ya sauka, Abdullahi daga jihar Zamfara. So da yawa kamar yadda karamar su babban su ta yi da magana, ta ce ka yi haƙuri da duka wa'anda za su kira su faɗi abubuwan da suka da ra'ayi Na ɗau wannan shawaran kuma na gode na da wannan shawarar ta bayar.
a kai. Ka ɗau wannan
Dama abin da ke so shi Malam Abdullahi ya gane, a harkan tsaron Najeriya dole ne ko kana so ko ba ka so, dole ka a kira wa'anda suka karanci wannan ɓangare na harkan tsaro kuma su ba da shawarwari. Amma idan aka ce ma kai a matsayin ka ɗan ƙasa kaga sauyi, kana da damar ka ce ba ka gani ba ko kana da damar ka ce ka gani. Ai ra'ayi ne. Inda yake kila ko ka za a taɓa ɗauka ba, inda yake zuwa, inda a unguwar da yake koko a garin su can kawai inda ya fito, yana iya zuwa ko da ƙarfe 2 na dare ne. Kaga wannan shi yana da dama ya ce lalle tsaro ya samu. Amma mu ba mun ce ba an gaza, mu abin da baka ce a yi yadda ya kamata. Shugaban ƙasa ya hau mota daga nan zuwa Kaduna koko zuwa Katsina Daura, mu tabbatar da tsaro ya inganta a ƙasar nan. Amma muddin ba a haka ba, ana ta samun hare-haren 'yan ta'adda a wasu yankuna, a wasu jihohi na Najeriya. Kaga za mu iya cewa jami'an tsaro sun gaza ko su tashi tsaye su ƙara ɗamara akan abubuwan da suke yi. Shine a matsayin mu na 'yan ƙasa. Sai kuma maganar da shi wannan ya bugo daga Kwantagwar ɗan Hausa yake magana cewa an yi cushe kuma ba a yi hukunci ba. Dama so da yawa ita Najeriya 'yan ƙasa suna ta ba da shawarar cewa su hukumomin da ke bankaɗo ire-iren waɗannan matsalolin suna ƙoƙari, amma matsalar wurin gabatar da hujjoji a kotu. A duk lokacin da aka gabatar da mai laifi a kotu, idan gwamnati ko kuma su wannan hukumomin ba su da ƙwararan hujjoji, To ta nan ne kake ganin labarin ya sauya, ko ana gab da a samu hujjoji sai a haɗa baki da waɗansu da ake ganin cewa su ma ɓata gari ne a ciki, sai a kawo mashari'a na kasu. Shi yasa kake ganin ba a samun
Amma ka ambaci cewa an ci gaba a wannan ɓangare da hukumar take iya bankaɗowa, shi kuma yana ganin ma ba amfanin ta bankaɗo.
Ita ai ƙoƙarin nata bankaɗo yana da unhwani.
To.
Domin me? Ai ita CPC tana aikin mi, amma duk lokaci an ce an samu nasara bankaɗo wani almundahana, zaka ji ICPC ce. Shin ita CPC, ita EFCC da ba ta bankaɗo irin wa'annan, kana jin magana ta?
EFCC, A'a, ita kuma gurfanarwa take.
Ai in ta gurfana ai tana kamuwa.
Tana kamawa, tana gurfanarwa.
To yanzu ina gwamnan Jos, ina gwamnan Taraba?
To ai ba ita ta sake shi ba.
Suna ina? To inda ICPC ta kama su ta gabatar da su a kotu, an ce ma yana hitowa?
Oh, ba zai fito.
Ai ba zai hito ba.
To.
Dalili na ana shine da cewa ma ba zai hito ba.
To. To.
Ai da ta kama shi, ita za ta je ta gabatar da shi a kotu, ta ba da ododi. Dama ka san ita ICPC ba hukuma bace ta Najeriya ɗai, harka ce da har ƙasashen da dama dama da ICPC suke umarni.
To.
Ba irin namu na siyasa ba, an siyasantar da EFCC.
Da EFCC.
Saboda EFCC zaka ga za ta zo ta yi hoton gida ko kuma wata ma'aikata, kwana 2 zaka ga an zo an goge. Amma ka taɓa ganin da ICPC ta zo ta yi hoton mu gida lamba ta ce an yi season ɗin shi, ka taɓa ganin sun zo sun goge shi? Ai kaga abin a jinjina musu ne. Mu 'yan ƙasa muna ƙara jinjina musu, su ma EFCC su yi to su yi abin da ICPC ka yi shine.
To a ƙarshe, a ko da yake lokaci yayi, ba za mu iya ɗaukar wani abin nan ba.
Lokaci ya riga ya yi halinsa. Na'am.
To ina ga Faiza,
Muna godiya sosai.
To Malama Faiza, muna
muna
To masu kallon mu, fatan kun bibi shirin sharhin jaridun mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance, inda a daidai nake ku tare mu sati na gaba idan Allah ya kamu da misalin ƙarfe 9 ranar Litinin don jin mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu.
godiya.
Fatan mun ilmantu, mun faɗakartu, mun kuma nishaɗantu. Fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya da kuma sallan Juma'a lafiya. A madadin Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu na yau, wato Alhaji Sanusi Lalan, wanda ya tattaki musamman tun daga jihar Gusau, a tun daga jihar Zamfara, don wato ya kawo mana ziyara. Ko da yake zan ce ziyarar ba ta bace, amma dai ya ba mu gudumawa ƙwarai da gaske. Sai kuma ku da kuka shigo cikin shirin kuka ba da taku gudumawa, muna godiya matuƙa, tare da waɗanda suka sanya hannu, wato daga cikin ma'aikatan mu, har wannan shiri ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi. Da haka muke cewa mu kasance lafiya, da fatan za a yi sallar Juma'a lafiya. Ma'asala.